Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. A wannan course ɗin zan nuna muku yadda za ka buɗe YouTube channel sannan ka uploading ɗin bidiyo a kai. Kowa dai ya san YouTube channel wuri ne wanda ake kallon fina-finai, wanda za ka ga da irin fim ɗin da kake so akwai shi a kai. Za ka ji wasu mutanen suna cewa ana samun kuɗi a kai, ana kaza, ana kaza da sauransu. Amma maybe tun da kake maybe ba ka taɓa haɗuwa da wanda ya samu kuɗi a YouTube ɗin ba. Duk da dai ya danganta da yanayin kuma waɗanda kake tare da su. Sai dai ana samun kuɗin, to amma kuma sai an bi wasu matakai daban-daban. Suna buƙata mutum ya samu subscribers guda 1,000, sannan sai kuma watch hours guda 4,000. Idan aka ce watch hours, ana nufin kamar fim mai awa ɗaya sai an kalle shi sau wajen 4,000 kenan. Idan fim mai minti 30 ne, za a kalle shi sau 8,000. Idan fim mai minti 15 ne, za a kalle shi sau wajen 16,000 kenan. In mai minti 1 ne, to haka za a yi ta nanata har sai ya kai adadin wannan awa 4,000. To sannan kuma da wasu ƙarin tsaraba-tsaraba dai, wannan ba shi za mu koya a cikin wannan ba. Kawai abin da za mu yi nuna muku yadda za ka buɗe channel ɗin ka yi uploading ɗin bidiyon ka a kai. Daga baya wannan idan ka yi searching a cikin YouTube ɗin za ka ga yadda abubuwan suke wakana a hankali. Yauwa, da farko dai idan za ka buɗe YouTube channel, za ka fara shiga YouTube app ne. Idan ba ka da shi, za ka je kan Play Store. Sai ka yi searching ɗin shi. Za ka sa YouTube. Za ka ga ya zo, gashi nan. Ni already na yi installing ɗin shi, ko in kana using iPhone ne ko Android, ko wanne dai, sai ka je kan App Store ko Play Store sai ka ɗauko. Gashi nan zan buɗe shi. To gashi yanzu ina kan YouTube ɗin. To already dama gashi nan account ɗina ne a kai. To kawai zan taɓa wajen wannan account ɗin. Idan na taɓa zai nuna min details ɗina. Gashi nan na farko manage your Google account, sai kuma your channel, wannan turn in community add account da sauransu. To kawai idan kana so ka yi creating ɗin channel ɗin, sai ka taɓa your channel. Kana taɓa your channel, kai tsaye zai kawo ka nan gurin. Gashi nan na farko za ka ga picture, sai kuma ga suna nan. Already za ka ga sunan da ka sa email ɗinka shine, amma kuma sai ka taɓa wannan alƙalamin. Yanzu za mu canza suna. Misali kamar idan kai mai irin kai tela ne, sai ka sa kamar wane wane fashion design. Idan misali kamar ke mai girke-girke ce, za ki iya sa wance wance kitchen, haka dai da sauransu dai. Ya danganta, idan wani snacks kake haka ka sa snacks, haka dai ya dai duk dai irin kayan sana'a ka. In kuma na wa'azi ne, kamar misali Faɗakarwa TV da sauransu. Idan kuma na irin waƙoƙi da sauransu, kamar Nishaɗantarwa TV, haka dai ya dai danganta, sai ka sa suna. Amma yanzu bari mu sa kamar testing kawai. Sai na taɓa nan save. Gashi yayi save. To a ƙasa za ku ga handle nan ya bani wani testing channel, gashi nan da sauransu. In ka ga dama za ka iya canza wanda zai suiting ɗinka, kuma ka ga dama za ka bar shi, ya danganta, kamar username ne. Idan ka canza zai nuna ma cewa ko akwai shi ko kuma da ya dai danganta dai. Misali gashi nan, kamar mu bar shi a kamar testing channel, mu sa 123, yadda za mu fi iya tunawa, testing channel 123 shine handle ɗinmu. Sai muyi saving. To kun ga ya ce mana this handle already taken. To gashi nan sun bamu recommended. To dama yana aiki ne kamar username. Idan misali wani ya riga ya ɗauke shi, to dole sai dai kai ma ka canza. Za mu iya ɗaukan na ƙasa, amma bari mu sa 123. Sai muga 456 789. Bari mu gwada shi. To kun ga shi ma wannan bai ba. To shi sa yawanci sai dai ka bar irin wanda suka sama, saboda shi ne yake available kenan. Gashi nan wani testing channel WN1YR. To kawai sai ka zo nan ƙasa nan gurin.
Sai ka taɓa wannan create channel ɗin. Kawai kana taɓa create channel ɗin nan, to channel ɗinka ta yi. Bari mu taɓa yanzu. To bayan channel ɗin ta yi, sai kuma mu dawo nan sama da wurin account ɗin nan dai namu. Idan muka taɓa dai still, to gashi nan, sai mu kuma taɓa wajen your channel ɗin nan. Kuma gashi nan ya kawo mu cikin channel ɗinmu, gashi nan testing channel, amma kuma ba ma mu sa hoto ba city. To shi ma duk za ka iya canza. To nan za ku ga gashi nan an sa manage videos. Shi wannan manage video, idan ka yi posting ɗin bidiyo ne a kai, to za ka je ka gansu. Akwai shorts wanda za ka ga irin na yanzu wanda za ka gansu bidiyo ne a tsaye wanda suke ƙasa da minti 1, ko kuma live videos haka dai da sauransu, da kuma normal video da ka ɗaɗɗora a kai, shine za ka yi control ɗinsu a nan. Shi kuma wannan na statistics ne wanda zai nuna ma adadin subscribers ɗinka da watch hours da dai views dai na channel ɗinka, duk mutanen da suka shiga suka duba channel ɗinka da dai wasu activities a kai. Sai shi kuma wannan, idan kana so ka yi customizing, kamar wannan sunan testing channel bai ma ba, kana so ka canza, to kawai za ka iya hawa kai tsaye sai ka canza da kuma handle ɗinka da kuma information ɗinka na channel ɗinka, about kenan. Yanzu za mu taɓa wannan alƙalamin. To gashi nan za ku gani. Gashi nan na farko testing channel, ga handle ɗinmu nan. Wannan channel URL ɗin nan shine channel ɗin da za mu yi sharing. Kuma ina taɓawa ya nuno mun copy a ƙasa. To wannan idan na je zan iya posting ɗin shi a WhatsApp, a Facebook, Instagram, sai na invite ɗin mutane zuwa channel ɗina domin su je su yi min subscription. Sannan kuma ƙasa ga description nan wannan. To a nan description ɗin idan ka taɓa shi, gashi nan, sai mu sa kamar ɗan dai taƙaitaccen bayani akan channel ɗinka. This is my testing channel. Yanzu kawai sai ni saving. Kuma gashi nan yayi saving. This is my testing channel. Shi ma sunan nan zan iya canza shi yanzu idan na taɓa. Zan iya sa wani abun daban. Kamar na sa testing channel 23. Za ka iya gogewa ma gabaki ɗaya. Sannan sai ka wannan, amma za ku gani a ƙasa nan gurin gashi nan sun sa wani abu sun ce nan gashi nan: "Changes to your name will be reflect only on YouTube. You can change your name twice in 14 days." Aƙalla cikin kwana 4 za ka canza sau biyu ne. Tunda ba za su bari mutum yau ka canza, gobe ka canza, jibi ka canza. To ko a mutane ne, idan mutum a yau sunan shi wane, gobe sunan shi wane, jibi kaza, sai ka ce anya ko wannan mutumin gaske ne kuwa? Shi yasa su ma sai suka yi ɗan yi prevention. Abin da ya sa suka ba da dama saboda maybe za ka ɗan improving ɗin channel ɗinka, sai ka to bari ka ƙara mata suna kaza, ko bari ka canza ma, ka canza ra'ayinka akan suna kaza. Maimakon ace kawai kana yin channel shikenan kana sa mata suna ba wani canza suna. Kana wannan sana'a sai ka ƙara kaza, ko kuma ka canza abin da za ka sa a channel ɗin. Misali da wani tutorial ne za ka rinƙa yi, sai kuma ka ce maybe faɗakarwa za ka ko ba wannan za ka yi ba, maybe wani harkokinka na kasuwanci za ka rinƙa ɗora a kai da sauransu da duk ya danganta. To yanzu nan ba zan canza wannan ɗin ba, amma in kana so kai za ka iya canzawa. Kawai zan yi cancelling ɗin shi daga dai gurin nan sai na yi back. Shi ma wannan handle ɗin da kuke gani na biyu gashi nan, idan kana so za ka kuma taɓa sai kai ta trying ɗin searching ɗin shi har zuwa wanda ya baka, amma ni zan bar wannan a kai. Sai kuma nan na farko na sama gashi nan, nan wajen hoto ne wannan da kuka gani ƙaramin nan. Shi kuma wannan na baya wannan cover page kenan. Cover page za ku ga kusan dai ko yanzu wasu business ma yana da irin wannan cover ɗin. Facebook ma akwai shi. Sannan kuma sai normal profile za ka sa da irin hoton da kake so a kai. Yanzu bara na gwada taɓa nan. Sai na shiga kan gallery. Zan iya zuwa na ɗauki duk hoton da nake so. Bari na ɗauki wannan na one ɗin nan. Misali na sa shi ne profile ɗina. Gashi nan ya hau. Sai kuma na taɓa na bayan na cover ɗin gashi shi ma. Idan na sa choose from your photos. Suna cewa your dimension is smaller minimum supported kaza kaza. To haka dai za ka samu hoton da ma za ka iya ɗauko shi akan Google ko wani abu. Bayan ka gama saita can gurin, to nan idan ka dawo, idan ka taɓa nan gurin za ka ga gashi nan ya ma sa abin da ka sa description na sanar.
This is my testing channel. To haka za ka gani idan ka taɓa gurin zai buɗo ma shi. Gashi nan a farko. Nan kuma na biyun wannan handle ɗinka ne ko na ce link ne na channel ɗinka. Ta yadda idan duk ka yi sharing, duk wanda ya taɓa zai join sannan sai ya ma subscribe a kai. Yanzu kuma za mu taɓa nan gurin, za ku ga abin da zai buɗo mana na information ɗin channel ɗinmu ne da sauransu a kai. Idan na taɓa, gashi nan, kun ga nan ya bani kamar zero views kenan wannan na farko. Ba wanda ya buɗe tun da yanzu ma muka buɗe channel ɗin. Sai wannan gashi nan watch time gashi nan zero ne tun da ba bidiyo a kai. Sai kuma nan gashi nan subscribers shi ma zero ne. To haka za ka yi ta gani a kai idan mutane sun buɗe channel ɗinka za ka ga gani gashi nan views. Sannan kuma ga watch time ɗinka nan za ka ga iya adadin da ka samu. Sai kuma subscribers, iya adadin subscribers ɗinka. To a taƙaice dai haka dai ake buɗe YouTube channel saboda ba ta da wani wahala. Kawai building ɗinta ne zai zama cewa shine mai ɗan tsauri ko kuma sai ka ɗan ɗau lokaci saboda inviting mutane su subscribing ɗin channel ɗinka da kuma ɗora bidiyoyi haka da sauransu. Amma idan kana so mutane su rinƙa buɗe channel ɗinka sosai, to yawanci duk ya kasance abun da za ka sa a kai ya kasance mai amfani ne. Kana kuma janyo hankalin mutane a kai, to in sha Allah sai ka ga kana tara jama'a, kana samun subscribers a kai sosai in sha Allah. Yanzu kuma za mu je ga uploading ɗin bidiyo. Na farko idan za ka yi uploading ɗin bidiyo ɗinka, idan lokacin ka buɗe channel ɗin, za ka ga wannan shuɗin madannin gashi nan da suka sa create. Idan ka taɓa, za ka ga ya baka option gashi nan na farko create short, na biyu upload video, gashi nan go live ko kuma create post da sauransu. To dai za mu yi aiki da wannan create video ɗin tunda ba live za mu yi ba ko kuma short normal. Shi short ɗin na farko irin wanda za a gan shi a tsayen nan wanda yake ƙasa da minti 1, duk fim wanda yake ƙasa da minti 1 kuma irin kamar portrait kenan. To kawai sai ka sa shi a matsayin short kenan saboda ya fi daɗin kallo a wannan. Amma in dai ya wuce minti 1, minti 2, minti 3, to wannan ya zama ɗan ƙaramin movie kenan ko wani clip haka da sauransu. To idan ka taɓa wannan create ɗin za ka ga ya baka wannan. To amma idan ka fara ɗora bidiyo za ka ga wannan ya ɗauke. Idan ya ɗauke wannan za ka gani gashi nan wannan a ƙasa ɗin da aka yi plus ɗin nan. Shi ma idan ka taɓa shi za ka ga iri ɗaya ya bamu gashi nan short, upload video, go live. Shi live ɗin nan wanda za ka je live ne mutane suna kallon ka kamar yadda ake a Facebook shi ma. Gashi nan mun taɓa create za ka ga iri ɗaya ne. Shi ma wannan in ka taɓa shi za ka ga duk iri ɗaya ne. To zan taɓa nan upload video kenan yanzu a kai. Gashi nan ya bani list ɗin bidiyoyi na. Ina da bidiyo guda zan taɓa shi gashi nan. Yana zuwa gashi nan kawai sai na taɓa next. Duk da shi ma wannan bidiyon zan iya sa shi a matsayin short duk ba shi da wata matsala. Sai na kuma taɓa nan next, ga next nan a sama. Gashi ya kawo wannan shafin ya ce add details. To kamar nan gurin zan ƙara, zan yi ɗan bayani akan bidiyon ne. Zan iya sa kamar cats, tigers. Gashi nan. Sai kuma nan na farko za ku ga wannan gurin da aka sa visibility public, sai nan location da kuma select audience. Shi wannan visibility ɗin wanda za su gani kenan idan ka taɓa gashi nan na farko public suka ce anyone can search for and view your video kenan. Wannan kuma unlisted, shi kuma wannan sai wanda ka ba link ɗin bidiyon ka sannan zai iya ganin bidiyon. Amma idan mutum zai search na duniya akan YouTube ba zai ga bidiyon ba, zai zo mai a search ba ko gan shi automatically. Kamar irin in fim ne kake misali kai shi ko na kuɗi ne ko wani abu dai da sauransu ko kuma ba specific kamar irin na daktoci. To akwai irin wanda suke yi misali wanda ba a so duk mutane su gani sai iya specific ko ɗalibansu ko kuma wasu gungun likitancin haka da sauransu ko dai wani abu dai na sirri. To idan ka sa irin wannan unlisted, to ka ba wanda zai ga bidiyon ka akan YouTube barkatai sai iya wanda ka ba wa link ɗin bidiyon naka. Shine wannan unlisted. Shi kuma wannan private gashi nan only people with you. Shi kuma wannan ma za ka customizing ɗin irin account ɗin ma da zai ga bidiyon ma ko da ace ma yana da link ɗin ko wani abu sai ka ba da dama cewa kenan. Amma tunda mu bidiyon ba wani abu bane zan sa shi a nan na farko public. Shi kenan na taɓa shi. Sai kuma nan ƙasa gashi nan kun ga schedule. Shi ma misali za ka iya taɓa sai ka saita lokacin da za a yi publishing ɗin shi.
Amfanin wannan schedule ɗin shine kamar misali idan kana yin kamar bidiyo kamar guda biyu zuwa uku a sati, to amma kuma sai ka samu wata faraga ta yin bidiyoyi misali a wani lokaci ko kuma a satin kamar a cikin kwana 3 ka yi shi misali. To maimakon ka jira wannan ranar sannan ka uploading, to kawai sai ka ɗora bidiyon, sai ka schedule, sai ka ce a rana kaza za a saki bidiyon nan, a rana kaza. Kawai shi kuma YouTube zai control ɗin wannan. To kawai duk lokacin ranar tana zuwa, to kawai sai su saka ma bidiyon ka, sannan sai mutane su ɗauka ka cewa a ranar ka ɗora shi. Bayan kai kuma tun kafin lokacin ka ɗora ka saita shi ne kawai. Kaga sai ka je ka ta harkokin ka, ba ruwan ka da control ɗin wannan a cikin satin. A rana ɗaya duk za ka ɗora ko guda nawa ne, sai ka schedule ɗinsu. In na tsawon wata guda ma kake so, duk sai kai ta sa su, misali rana ta ɗaya a sa na kaza, rana ta biyu a sa na kaza, sai ka saita tun farkon wata. To kawai ba ruwan ka da wannan, sai dai kawai duk bayan kwanaki da ka saisaita kawai bidiyon zai ta publishing, sai mutane su ɗauka cewa kullum kullum kake hawa kake ɗora. To shine amfanin wannan schedule ɗin nashi. Amma mu za mu taɓa wannan publish now. Idan muka taɓa shi, shikenan zai dawo nan, ba wani schedule a kai. Sai mu yo back. Sai kuma nan location, irin audience ɗin da kake so, misali kai ɗan Najeriya ne ko kai ɗan Niger ne ko kai ɗan Europe ne, Ethiopia ne, ina ne, Saudi Arabia, duk dai irin inda kake so dai idan ka taɓa, to za ka ga interest ɗin mutanen da kake so ka ba wa. Misali in kai searching, to mutanen nan ne za su fi ganin bidiyon ka, duk da ko da ace wani a can bangon duniya ne misali yayi searching zai ga bidiyon ka, amma dai wanda za su fi ganin bidiyon ka to irin mutanen nan ne. Sai kuma nan na ƙasa, select audience, to shi ma dai gashi nan. Wannan audience ɗin da aka sa za ku ga na farko gashi nan, "Yes, it is made for kids", sannan kuma wannan "No, it is not made for kids". Shi wannan "it is made for kids" misali kamar ɗan wani animation kai na wani ɗan education haka wanda yara za su ƙaru, manya ma za su iya kalla normal, ba wani matsala. To shine sai ka ce "it is made for kids". Amma kamar a ce wani abu ne misali kamar irin yana nuna kamar adult content ne, amma dai duk da su YouTube basa bari a sa irin adult content na ƙarara haka dai. Amma in na wani educational abu ne ana sa shi a kai. To amma idan irin wannan ne misali, to sai ka zo ka sa nan wurin "it is not made for kids", saboda akwai customizing ɗin da ake yi a kan YouTube. Misali idan iyaye suna so su ba wa yaran su YouTube, sai su saita musu ga irin bidiyon da zai zo musu da sauransu. To in ka riga ka ce "it is made for kids" kuma sannan YouTube suka ga cewa wannan abun bai dace yara su gani ba, kuma ka sa shi cewa yara za su gani, ko wani abu na hatsari ko irin na makami, misali wani faɗa ne wanda yara za su iya ɗaukar shi da gaske su ma su gwada a kansu. To wannan abun yana da hatsari, ka sa shi a nan za su iya banning ɗin bidiyo ɗinka. To shiyasa sai ka kula da cewa bidiyon ka misali zai firgitar da yara ne, zai ba su wani information ne, bad information ne, ko kuma wani educational abu ne. To sai ya danganta, kai za ka tantance wannan. In ka tabbatar cewa safe ne na yara ne, sai ka sa "it is made for kids". Amma yawanci dai recommended shine ka sa "it is not made for kids", saboda wani abun ba ka sani ba, kai kana gani ba komai ba ne, sai su YouTube ɗin su sa kaza ne. Amma kuma in ka san tabbas cewa kamar wani animation ne kawai na ban dariya, za ka iya sa shi a wannan. Zan sa yanzu "it is not made for kids", shikenan sai nayi back. Sai kuma na zo wannan ga ƙasa nan, short remixing, allow video and audio remixing. Shi kuma wannan ta yadda wani zai iya ɗauka ya kwafa ya remixing da wani audio ko ya sa subtitle ko wani abu. Wannan paid promotion, kamar idan kana so a biya ka ne akan bidiyon. Sai kuma wannan comment hold potential inappropriate, wanda misali idan mutum ya yi kamar a ce abu ka sa na 'yan siyasa, to maybe a ce wani zai yi ko zagi ko wani abu da sauransu. To irin wannan idan kana so a yi detecting a ciccire su ko kuma kar a saki comment normally public, to shi ma idan ka shiga duk sai ka ga sai ka yi customizing ɗin wannan. Amma dai general dai wanda dai aka fi aiki da su sune waɗannan na sama. Su na ƙasan nan tunda ka san bidiyon ka ba shi da wata matsala, to kawai ba ruwan ka da shi sosai, sai in ta kama za ka yi aiki da su. Daga nan sai na zo nan ƙasa, kun ga ma sun yi detecting sun sa na short misali, saboda already da mun ce bidiyo ne, amma kuma sun yi detecting under one minute ne, sannan kuma portrait ne, shi yasa sai suka ce short. To gashi nan upload short, duk da duk ɗaya suke da bidiyo, ba su da wani bambanci. Gashi nan ya sa uploading, za mu taɓa see video nan gurin. Na gani gashi nan yana tafiya. Gashi nan yana processing, za ka jira sai ya gama komai. Gashi nan ya yi upload successful. A nan ƙasa sai ka taɓa see video. Yanzu bari na taɓa kan bidiyon.
To, a nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Gashi nan yadda za ka buɗe channel da kuma yadda za ka yi uploading ɗin bidiyo a kai. In kana son ƙarin bayani, akwai lambobin da zan sa a ƙarshen bidiyon, sai ka yi bayanin abin da baka fahimta ba ko kuma wata tambaya da kake da ita, sai mu yi ma bayani in sha Allah gwargwadon abin da muka sani. Sannan kuma akwai wani abu da muke so mu yi na group. Misali, idan kai ma kana so ka joining ɗin group ɗin, za ka iya yin magana ta lambobin, sai a saka ta yadda za a haɗa subscribers. Misali, kawai za mu haɗa mutane kamar misali ace fiye da 1000 ma a cikin group ɗinmu na WhatsApp. To sai mu ta sharing ɗin channel link ɗinmu. To duk wanda ya shigo a group ɗin zai je duk ya bi mutane ɗaya bayan ɗaya musu subscribing. Su ma za su bi channel ɗin shi in sha Allah ɗaya bayan ɗaya, su ma suna subscribing. To kun ga da wannan in sha Allah za a samu haɗin kai da kuma samun subscribers a lokaci guda in sha Allah. Allah ya bamu sa'a. To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.